Da ya haɗa mana. To a Nijar ma akwai wuraren da ake zargin mahara na kai hare-hare da ake dangantawa da laifukan yaƙi. Yanzu haka jamhuriyar ta Nijar, sakamakon jerin hare-haren da suka sanadiyar mutuwar sojoji da dama da fararen hula a yankunan Tawa da Tillaberi, ya sa shugaba Muhammad Bazoum ya gayyaci shugaban rundunar nan ta Faransa da ake kira Operation Barkhane mai dakaru 4,500. Shugaban ƙasar ya nemi jin ta bakin shugaban rundunar ne game da yadda suke ci gaba da aiki, amma ake ci gaba da samun hare-hare daga ƙungiyoyin masu jihadi. Wasu dai a jamhuriyar ta Nijar na cewa ba su ga amfanin wannan runduna a yankin ba. Daga mai ga rahoton da Cima Ila Isu ta aiko mana.
Jerin hare-haren da ƙasar ta Nijar ke fuskanta 'yan kwanakin nan da suka yi sanadiyar salwantar rayuka da dama, ɗauko daga na dakarun ƙasar har ya zuwa farar hula da basu ji basu gani ba, yasa shugaba Muhammad Bazoum gayyato kwamandan rundunar ƙasar Faransa ta Barkhane, Janar Marc Conrit, wanda ke yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, rundunar da ta jibge dakaru kusan 4,500 a yankin. Shugaban ya nemi jin ba'asi ne daga ita rundunar kan yadda ake samun yawaita hare-hare duka da kasancewarsa a yankin. Janar Marc Conrit ya ma manema labarai bayani kan ganawar tashi da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, yana cewa:
En tant que commandant de la force Barkhane et pour évoquer avec lui
Ya ce a matsayin shi na kwamandan rundunar Faransa ta Barkhane, sun tattauna kan ayyukan haɗin gwiwa da suke tare da dakarun ƙasar ta Niger, yanayin tsaro a yankin Sahel da Sahara. Ya ce sun kuma tattauna kan hare-haren baya-bayan nan da ake kai wa jami'an tsaro. Game da wannan batun ne ya ce sun duba matakan haɗin gwiwa da za su ɗauka da kuma za su aiwatar nan ba da ɓata lokaci ba. Sai dai manema labarai a ƙasar irin su Darai Amadu na da ra'ayin cewa ya zama wajibi ne shugaban ya kira kwamandan rundunar ta Barkhane don tattauna matsalolin da suke ganin na cima shugaban ƙasar tuwo a ƙwarya.
Tambayar da mutane suke, ya ne ake yi yan ta'adda su zo musu moto su zo su kai hari kuma su koma ba musu komi ba? Ya ne ake moto 100 su zo? Na san abin da ya ciwo ma shugaban kasa tuwa ƙwarya, shi kuma ya ce tsaya ya kira shi ya zo ya bashi bayani. Ga namu nazari wanda muka yi fa kwanakin ga yan ta'adda sun kai hari sau biyu nan wajen Tiliya kuma nan wajen Bani Bangu. Ya ne ake yan ta'adda waɗanda ke bisa moto da bindigogi su zo su kai hari kuma su koma ba musu komi ba? Ina jin wannan zance sun yi su biyu, amma kun san harkar diplomasiya, akwai zancen da ba a gabza ba yan jarida.
Koma da yake 'yan ƙasar na ganin ko ya kai kan shi wajen shugaban ƙasar ko ma shugaban ƙasar ya gayyato shi, suna cewa da so zai zama samu shugaban ƙasar ya kora rundunonin na ƙasashen waje gabaki ɗaya su koma inda suka fito.
Tun da aka ce miki nasarun sun sabaka cikin Niger, sun kawo baza ba su cikin Niger, wallahi muke cikin tashi hankali, kuma ba mu ita cikin tashi hankali wannan mutanen sai da Allah ya hidda mana su cikin nan. Dole da suka bar ƙasar gaci ba, wallahi mun samu kwanciyar hankali. Kullum za ki gani mota fiye da kamiyon 40 shaƙe da kwantina kwantina daga nan ba su da nasu. Babu wani mahalukin duniya ko wani Nijar ko wani duwan wanda ya shi kwantarolin kinta shiga mine cikin ta. Haka aka zuwa da su cikin dazar Nijar kenan Mali, a ce aji a dawo. Ine suka kai motuna da makamai.
Wallahi kai gaskiya muna cikin tsaka mai wuya. Suna adda kayan aiki. So Allah so ma'aiki su bar mana kasan mu. Nijar dai ba ta bindigogi, Najeriya ba ta bindigogi, su dai gaba su bindigogin. Tare da su aka da barawo, kuma su tare da su aka swata. To saboda Allah in ba su iya su bari mu mutum bido Rasha. Mu bido Rasha ta kama muna, dan ita babu rotar munafiki, amma su azzalumai na munafukai na.
Zaman su bai hana ba 'yan ta'addan nan su zo su kawo hare-hare a ƙasar, su kashe jami'an tsaro da fararen hula. In har in taimaka ma Nijar suka zo su yi, su bai wa sojojin ƙasar mu kayan aiki na zamani, domin sojojinmu gwanayen yaƙi ne, domin suna iya kare ƙasar mu. Mu muna fatan ma gwamnatin ƙasar mu Nijar za ta gaggauta sallamar waɗannan sojojin da suke zaune a ƙasar mu Nijar su koma ƙasashen su.
Yanzu dai abin sa ido a jira shine sakamakon da zai biyo bayan wannan ganawa, kamar yadda Janar Ken ya faɗa, matakan na haɗin gwiwa da ya ce sun ɗauka 'yan ƙasa su gani a aikace. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya ma dai barazanar
Wallahi duk wannan abubuwan da ake faɗi akan harkokin tsaro wanga na sojan France, duka 'yan ƙasa suna da gaskiya, kuma kowa ya san abubuwan da suke faruwa cikin ƙasarmu Nijar. Bai yiwuwa a ce wai Turawa sun zo ƙasarmu, wai 'yan France sun zo wai da sunan su taimaka ma 'yan ƙasarmu, amma kuma sun kafa kwamfani kwamfani nasu daban wanda sojawanmu ma ba su isa su je wajensu ba su ga menene suke aikatawa cikin ƙasarmu.
Ka ɗauki 'yan Nijar wanda mu ba mu san abin da muke ba, ka ɗauke mu jahilai mana. Ina hankalin shugabanninmu ya tahi? Ina iliminsu da karatun da suka yi? Ma'ana in dai haka ne, to ma'ana ya tahi na banza mana. Su tsaya su yi nazari da kansu. Bai yiwuwa a ce wanda ya zo ya taimaka maka, in sun zo ne da sunan su taimaka ma sojawanmu da tsakani da Allah, a cakuɗe su wuri guda, duk inda za su je mission su tafi tare tare da sojawanmu, kafa sojawanmu kafa su, ba wai a ware musu a keɓance musu wurin su nasa na daban ba, sojawanmu wurin su na daban. Su suna iya zuwa su zo su ga abin da sojawanmu suke yi, amma sojawanmu ba su isa su je wajen su ba su ga menene suke aikatawa. Kun san wannan babu gaskiya ciki. Wannan ba adalci ba ne, kuma wannan babu gaskiya ciki. In dai sun zo su taimaka ma sojawan Nijar ne, a cakuɗe su wuri guda, kafa sojawan mu kafa su, duk abin da za su riƙa zuwa su riƙa zuwa suna aikatawa tare. Amma bai yiwuwa a keɓance su wuri guda a ce su za su riƙa gudanar da harkokinsu, su a ce baz baz ɗinsu na daban, sojawan mu wurin su daban, su ma wurin su daban. Kenan wannan ba harkar gaskiya ba ce. Wannan abun ba su so ya ƙare ne su wanga sojawa na Faransa, shi yasa suke taimaka ma 'yan ta'adda ana ta kai mana har-hare saboda a bar su su ci gaba da zama da sunan za su taimaka ma ƙasarmu wajen kare 'yan ta'adda, nan kuma ba haka ba ne. Kenan in dai shugabanmu dai yana jin shawarar 'yan ƙasa, tun lokacin tsohon shugaban ƙasa wancan ake 'yan ƙasa suke ta bori a kori mutanen nan, a kori mutanen nan, ai ya kamata a ce an bi ra'ayin 'yan ƙasa. In dai ana mulki dan 'yan ƙasa ne, ana jin shawarwarin 'yan ƙasa, abin da 'yan ƙasa suke so a jaraba a gani. A kori mutanen nan su tahe su, sai a gani in bata yi ba kenan a canza wasu, sai a kawo mutanen Rasha, kamar yadda kowa ya shaida cewa Rasha ba munafukai ba ne, kuma Rasha mutane ne wanda mutane ne na kirki. Kenan bai yiwuwa a ce komi dai sai France, komi dai sai France, kuma komi abin ga yana a hili Faransa ɗin nan ba son ci gaban Nijar take ba. Faransa ba ta son ci gaban ma yankin Sahel, ta son kullun Sahel tana cikin matsala saboda su su riƙa kawo sojawansu suna neman kuɗi cikin ƙasashen mu, su kwashe arzikin mu kuma su riƙa taimaka ma 'yan ta'adda saboda ƙasashen mu kasa zauna lahiya. To wannan dai shine. In dai shugaban ƙasar mu dai yana jin shawara, ya kamata a ce ya duba wannan abubuwan, ya duba wannan al'amarin. Rayukan mutane ne ake kashewa, a kashe 100, 150 kan sojoji kan farar hula, babu wanda aka bari. Kenan ya kamata su ɗauki shawara. A kori sojawan nan, shekarar su nawa ba su tsinana mana komi ba, hari ta ƙara sabanta shi ake ci gaba da yi ake. Kenan me amfanin su? A kore su su tai su ba mu wuri, mu a kawo mana wasu wanda za su iya taimaka mana. In an kawo su ne don su taimaka mu, a kawo su a ba sojawan mu makamai, a ba su manya-manyan makamai da kayan aiki na control control. Ba dole sai an kawo ma wasu soja na wata ƙasa ba, sojawan mu kaɗai sun isa su tsare. In sojawan mu ba su iya komai ba, don me ake tura su Cote d'Ivoire? Don me ake tura su Mali su je suna kare wata ƙasa? Kenan in sojawan mu ba su iya komai ba, me yasa ake tura su wata ƙasa don su je su kare wata ƙasa? Kenan kayan aiki ne ba a ba su, a ba su kayan aiki a gani in ba za su yi aiki da kyau ba. Kenan sojawan ga na France, in dai ana bin shawarar talakawa, a kore su su tai su ba mu wuri.